Kuma ta inda zaka gane wannan abin da ake yi, akwai waɗanda kawai ba sa son wasu mutane ne dan abin ya zo ta hannun mutane. Duk ihun da wasu malamai suke yi akan Malam Musa Asadu Sunna da kwamitin da suke wannan jagorantar wannan sulhu, amma sun kisi magana ko ƙwaya ɗaya akan abin da ke faruwa a Katsina. Me yasa? Saboda wannan ba Malam Musa ne yake jagorancin shi ba. Ban gane ko kun fahimta ba. Kawai dama Malam Musa ne ya tsone musu ido. Dan me yasa kai akwai ma wanda da ya tashi sukan lamirin wannan abun, wallahi cewa yi shi yana daga cikin wanda yayi wannan gwamnatin. Dan me yasa da aka tashi za a jagorantar da wanda zai jagoranci sulhun nan ba a saka shi ba? Kaga ya mayar da abin siyasa, sannan kuma ya sako hasadarsa a ciki. Ka gani? Ya mai da abin siyasa. To mu kuma ba wannan siyasa ce ta dame mu ba. Kuma idan wannan yake faɗa, ni ina cikin wanda ake wannan harkar sulhun da ni, da Allah na yi gwamnatin nan ko ban yi ba? Na yi ta. Me yasa ni ba a sa ni ne jagoran abin ba? Idan abin siyasa ne. Kuma me yasa ni tunda ba a sa ni jagora ba nace ni ba zan shiga ba? Saboda na yi gwamnatin amma ni ba a yi min haka ba. Mutane sun mai da duniya ce kawai daga gabansu. A wannan harkar ma sai ka nemi duniya, wannan harkar zubar da jinin mutane. Kai da zaka kawo gudunmuwarka a daƙile abin, amma kana neman wani abu. Wallahi tallahi ba dan ba sai na kama sunan wanda ya wannan magana, amma ba zan faɗa ba. Amma shi ya san ni, kuma ya san mun san maganar shi. So lamarin al'amarin rayuwa da addini, wallahi jama'a sai mun sa ikhlasi, mu sa Allah a zukatanmu. Duk abin da ya tunkare mu ya zama Allah muke nufi da wannan abun, Allah zai dafa mana kuma zai taimake mu, kuma zai ba mu nasara a ciki. Gashi nan ana ta nasara, ana ta kuɓutar da rayukan bayin Allah mana daidai gwargwadon iyawa. Kuma alhamdulillahi waɗanda ake sulhun da su wallahi suna murna, suna sa albarka, suna cewa su sun runguma. Gashi nan ana ta yawo, ana ta yaɗawa a media. Ai daɗin abun, kai da kake suka zaka yaɗa a media, wanda kuma suke goyon baya su ma za su yaɗa a media. Ai mutane ba mahaukata ba ne ai ko. Kowa yana da hankalin da in ya kalla zai gane ina gaskiyar take. So matsala ce ta kai inda ta kai, iya iyaka abin da za mu iya yi kenan, mu kawo maslaha gwargwadon damar da Allah ya ba mu, saura kuma mu barwa Allah a hannun shi, shine yake da ikon yin duk abin da ya ga dama, ya kawo mana sauƙi a ciki. Saboda haka ƴan uwa, dole ne sai mun yi haƙuri da waɗannan abubuwan in muna so mu gama lafiya, in muna so Allah ya karɓe mu, in muna so rahamar Allah ta baibaye mu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai mun yi haƙuri, sai kuma mun jure, sai mun jajirce, sai mun kuma tsaya tsayin daka domin ganin cewa mun samar da alheri. Kuma wallahi ku ci gaba da addu'a wa ƙasar, ku ci gaba da addu'a wa waɗanda suke shugabanni, wanda musamman muka gano suna daga cikin masu ƙoƙari wajen kawo wa al'umma maslaha a cikinta, domin wallahi matsalolin nan suna ƙara damalmalewa. Kuma jiya da muke magana a mimbari muna cewa mutane su amsa kiran Allah, su zamanto mutanen arziki. Yanzu ɗazun nan kwamanda ya tura min wani audio, wasu mutane ne aka kama kusan su shida a nan cikin garin Kwami. Wani ɗan iska ya saka su sun je sun kwakwale idon wani mutum, sun tone sabon kabari. Ka ji wani iskanci da shi aka je aka binne mutumin fa. Kuma shi ya nuna musu, ya kwatanta musu kabarin cewa su je su kwakwalo shi. Har sun kwakwalo idanun sun sako a leda, sun zo sun same shi sun bashi. Yanzu su shida ram an yi da su an kama su, kuma ana nan ana binciken su, shi ya lanta a nakari ana neman sa. Jama'a don Allah, da wannan irin halayen namu na shirka da tsafi da sihiri da cutar hatta gawa yanzu bata tsira ba. Kai da kake raye ma baka tsira ba, to in ka mutu ma ka tafi kabari sai wasu sun bi ka har kabari sun cutar da kai saboda neman duniya. Da haka ne muke so Allah ya saurare mu? 27, saboda an ci za su samu kusan miliyan 70. Kawai mutane duniya suke nema, to ko ta halin kaka sai ta same su. Ɗazun nan kwamanda ya tura min audio ya ce, malam dan Allah ka saurari wannan. Na buɗe na saurara har ƙarshe, rahoto ne musamman. Haka fa halin mu fa yake fa. Yau a daren nan baka san iya ɓarnar da wasu za su aikata ba. Allah ne kaɗai ya sani. Mu nan muna nan muna ƙala Allahu ƙala rasuluhu.
Can kuma wani yana ƙala shaytanu ƙala junuduhu. Shaytan ya ce rundunarsa ma sun ce. Mu kuma nan muna Allah ya ce annabi ya ce. Haka fa ake fa tafiya fa. Kuma kullum zai zamanto muna gini ne wasu suna mai rusawa. In dai kullum ana ƙoƙarin gyara tarbiyyar mutane, ana ƙoƙarin ɗora su akan tauhidi. Wannan tauhidin da muke karantarwa fa duk rahin sai sa ake wannan kwakwale kwakwalen idanu. Saboda mutane suna ji a jikinsu cewa akwai wani abu da in sun yi za su samu arziki. Don haka kai kana gini wani na rusawa. Mawaƙi yake cewa mata yablugul bunyanu yawman tamamahu idza kunta tabnihi wa ghayruka yahdumu. Mata yablugul bunyanu yawman tamamahu, ya ce yaushe ne gini kam zai kai ƙarshen sa a zama an gama shi. Idza kunta tabnihi, idan kai kana gini wa ghayruka yahdumu, wani kuma yana bunka yana rushewa. Dan Allah ya ginin zai kare. Katanga ne na ɗauko ta daga dungunna, ina tafiya ina tafiya, wani kuma yana bi na a ba duk block din da na daure yana sun ce yana ajiye shi. Ka ga mun ranar da katanga za ta je sama. To fa shine fa rayuwar da muke. Malamai da masu da'awa suna ta aiki wajen su gyara wa mutane tarbiyya da aƙida, wasu kuma a can suna warware wannan abu. To shi yasa kafin Allah ya saurare mu, ya yaye mana damuwoyin mu, ya kawar da matsalolin mu, wallahi akwai aiki a gaban mu. Sai dai kawai Allah ya tausaya mana, ba dan halin wasu daga cikin mu ba, kuma mu ma ba dan halin mu ba. Wa alaikum salam. Eh. Mu ba magana makomar waɗanda aka kashe ita ne ta dame mu ba. Mu buƙatar mu wanda ba a kashe ba yanzu a dakata da kashe su. Ko ba haka ba ne? Wanda ba a kashe ba yanzu a dakatar da kisan tukunna. Idan kana tunanin wanda an riga an kashe shi, to me za ka yi akai? Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, bari in gaya muku. Na rantse da Allah, idan ka je kana bibiyar irin zaluncin da aka yi wa waɗannan fulanin jeji ɗin, na rantse da Allah ko kai idan aka yi maka wani abu daga cikin abin da ake masa, babu abin da ya rage maka illa ka ɗauki bindiga wallahi. Mutane ba sa bincike su san me ya faru kafin rikicin nan ya kai wannan mataki.
Ya ba da labarin da ya ja su a bayan mashin ya a kan a cikin garin Faskari da kuma ya aka ja su har suka mutu.
Ka gani?
Fulani ne.
Malam, akwai fa garin da ya kai a cikin Zamfara fa, akwai fa garin da ya kai matakin da kowane ne kai in dai ba fulatani ne ka shigo garin, wallahi yanka ka za su. Ko malami ne kana shigowa, na rantse da Allah yanka ka za su. To ka ji ko? To mutane ba su san zalunce zaluncen da aka yi kafin farkon wannan rikicin ba. Na rantse da Allah wanda ya kai ga wannan matakan. Ina so shi yasa kullum in muka faɗi magana muna so ka je ku je ku yi bincike. Ku dinga bincika abin da muke faɗa. Mu ba mala'iku ba ne. Ba fa la ya asuna Allah ma amarahum ba ne wa yaf'aluna ma yu'maruna ba ne. In mun faɗi magana ba annaba ba ne mu ba mala'ika, je ka bincika ta. Na'am?
Ai Ali Kura ya faɗa tun zamanin Obasanjo, ya ce in ba dakatar da abin da ake Fulani za su gagari ko ina.
Ya faɗa dama ko?
A cikin documentary, akwai a cikin documentary zamanin Obasanjo.
Ka ji ko? Ka ji ko?
Ya ce in ba dakatar da abin da ake duk sai sun zo sun buwaye mu gaba ɗaya sun.
To kaji ashe alƙwara tun zamanin Obasanjo yayi bayani cewa irin zaluncin da ake wa Fulanin nan, idan fa ba a yi ƙoƙari aka dakatar ba, za a zo lokacin da za su gallabi kowa a ƙasar nan. Kuma gashi ana nema a iso, kuma a ce an iso. Saboda haka akwai abubuwa waɗanda suke yanzu kwanan nan jama'a, wani za ku wata Allah za ku ga bidiyon a cikin Zamfaran nan, yara ne ƙanana 'yan shekara 11, 12, 13, kusan su 15, wallahi sun koro shanun iyayensu suna kiwo a cikin Zamfara. Na rantsi da Allah aka kama yaran nan gaba ɗayansu aka yanka su. Ni yanzu haka ba don wahalar da bidiyon zai bani wajen lalubowa ba, wallahi da na lalubo muku bidiyon. Ni ina da bidiyon akan waya. Kuma bayan an yanka yaran aka tara su, aka sa kirare da itace da menene aka banka musu wuta. Ƙananan yara fa ba su wuce irin Fauzan ɗin nan ko Usaimin ba, wallahi tallahi.
Me suka yi maka? Yara ƙanana suna kiwon shanun iyayensu. Wallahi haka suka kama yaran nan da gudu, suka bi yaran nan suka kure musu gudu, suka kama suka dinga bin su suna yanka su. Malam Usman Mada, Mada ne ko Fada ne? Yana jan sallah fa, yana da ɗalibai da suke karatu. An tahi daga karatu sai alwala za su yi sallar la'asar. Sai ƴan sa kai suka zo suka same suka ce suna son ganin shi. Sai ya ce musu za su yi sallar la'asar ne. Sai suka ce eh, ya haƙuri da Allah, yanzu nan za su je kawai an wasu jawabai zai amsa sai ya dawo. Suna fita da shi bayan gari suka danne shi suka yanka shi. Ko hula babu akan shi, la'asar ɗin da suka haramta masa yi kenan, da alwala a jikinsa. Matsalar nan ta wuce tunanin mutane. Yasa muka ce mu yanzu a nemo hanyar da za a daƙile ta tukun. Ba maganan wanda aka kashe ba ne. Duk wanda ka je na cewa an kashe masa ya za a yi, bai san bala'in da ake ciki ba ne. Ranar da muka je muka karɓo mutum 120 da wani abu ɗin nan, wanda wannan Kacalla ɗan Sa'adiya ya sake su, wallahi akwai bidiyo a kaina, abin nan a wayata, na rantse da Allah yanda ka san gwamna ne ya shigo wannan ƙauyen, haka mutane suka taru. Da suka gan mu da motoci mun wuce, sai suka fahimci lallai za a je a karɓo wasu mutane ne. Saboda hika talla ɗan Sa'adiya ya ba da damar a shigo. Wallahi tallahi kowaye kai idan ba shi ya ba da dama ka shiga jejin ba, in ka shiga ka fito lafiya, kada Allah ya ɗaga ni daga kan kujerar nan. Wallahi baka isa ba. Motar Malam Musa Asadu Sunna, sanda ta mutu ta shaƙi ruwa a cikin salansa.
Mun ga hotunan ba.
Daga ni har su Malam Musa sanda muka cire muka naɗe kafafun wandonmu muna tura motar a cikin kwatami.
Mun ga bidiyon ma.
Muka shiga muka zauna da mutanen nan, muka yi musu wa'azi na kusan awa 2, wasu su sanda suka yi kuka suka yi hawaye. Ba ku san bala'in da ke faruwa a ƙasar nan ba. Wasu su sanda suka zubar da hawaye, da yawa daga cikin mu ba wanda bai kuka ba. Akwai yaron da muka gani malam, wannan yaron wallahi ba dan Allah ya kai mu a wannan lokacin ba, zai yi wahala ya ƙara awa 2 bai kyau bai mutu ba. Ya kwanjami, ya lalace, ya moka. Haka muka karɓo mutanen nan, muka kamo hanyar Zamfara, cikin Zamfara da su. Daga nan muka yi waya da jami'an tsaro da za su karɓe su, su isar da su zuwa ga shi NSA Nuhu Ribadu. Suka ce maganar a kwana a Zamfara bata taso ba. Na rantse da Allah ƙarfe 11 na dare muka kama hanyar Abuja. Da escort ɗin sojoji a gabanmu. Idan muka yi tafiya da kilomita 2, wallahi sai sun saki bindiga. In ba haka ba akwai yiwuwar wasu su faso jeji su tare mu ma su hallaka mu. Wannan bala'in muke shiga, wasu mutane ba su sani ba, suna ta surutun banza a kanmu. In iska kawai marasa mutunci. Na rantse da Allah ƙarfe 7 muka shiga Abuja, ƙarfe 7 muka yi sallar asuba. Ƙarfe 7, rabona da ne sallar asuba ƙarfe 7 har na manta a rayuwata. Amma wallahi a ranar ƙarfe 7 muka yi sallar asuba. Aka kai bayin Allah nan mata, akwai matan da gabansu tsutsa ne take fita jama'a. Saboda mace ta yi al'ada, ta yi al'ada, ta kuma ta yi al'ada, ba fat, babu kunzugu, ba wanka, ba wanki. Tsutsa take zuba a jikinsu. Haka aka kai bayin Allah nan. Tun da muka baro Zamfara mu shiga Abuja, billahi allazi la ilaha illa huwa, ruwan sama ake kamar da bakin kwarya. Ƙauyen da muka je da muka fito, yara da mata da manya suka taru suka hana duk abin da za su yi a rayuwa suka tsayar da shi. Wallahi suka tsaya in ban da ɗaga mana hannu da Allah ya muku albarka ba abin da suke faɗa. Saboda su duk wani abu da wani zai faɗa, su wannan shine alheri a gurinsu. Saboda su ga nan duk mutane ba su san wannan halin da muke ciki ba. Yasa dole wata ran mu dinga tsakure.
Muna ɗan harba muku kaɗan cikin abin da ke faruwa, saboda na lura cewa mutane da yawa ba su san yaya wannan matsalar take ba. Sati 2 da wuce, Dakta Asalafi ya yi wani rubutu, ka je kai satin ɗin wannan rubutu. Lokacin da aka fito ana cewa wai ana zargin su Nuhu Ribadu da Shehu Buba akan cewa wai suna ɗaure wa ta'addanci gindi. Ka je ka karanta rubutun da Dakta Asalafi ya yi. Hauka suke yi suna musulmi za su ɗaure ta'addanci gindi? Hauka suke yi? Baka san komai akan wannan matsalar ba, ka zo kana ta ihu kana ta kwarmato. Kuma ai mun faɗa, mun ce mu dai abin da muka fahimta kenan, duk wanda yake ganin ba haka ba ne ya je ya shiga jejin. Allah ya je ya shiga. Duk wanda yake ganin mu dai mun yi namu effort din ba haka ba ne, kuma mun kawo iya gudunmuwar da za mu kawo. To kai da kake ga ba wannan hanyar bace ta dace, to je ka shiga jejin. Shikenan kai wannan hanyar kai da to mu a hanyar da muka yi da mun fita har mun je, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, to kai kuma hanyar da kace a yaƙin kai ma ɗauki bindiga ka shiga. Ai Larabawa sun yi magana suka ce fa hasbukum hadha tafawutu bainana fa kullu ina'in billadhi fihi yanbau. Bambancin da ke tsakaninmu da ku ya ishe ku, kowace ƙwarya abin da ke cikinta take bubbugarwa. Saboda haka mu muna nan akan bakanmu cewa a nemi sulhu da maslaha, a rage kashe bayin Allah. Ko mutanen nan idan aka yi alkawari da su, wallahi tallahi suna cikawa. Kuma mun je mun gansu ba ruwa, ba asibiti, ba titi, ba komai. Tafiya mashin wannan in baka iya kaya ba, in aka hau wani ran Allah ya yi saka abokan. Wallahi Allah komanda. Za ka kama shi ne da san yi da rantsi da Allah. Malam duk wannan hatsarin fa malaman ku suke shiga don kawo sauƙi a cikin al'umma, amma wasu na can suna cewa wai ba za a yi sulhu da mutanen ba. A je a yaƙi. Mu ce kar a yaƙe su ba, kuma mun faɗa musu a gurin, mun faɗa musu mun ce duk wanda bai yadda a sulhu ba goyon bayan mu shine a shigo a fatattake shi. Suka ce malam mun yadda. Ina miƙewa zan yi magana, ka talla ɗan Sa'adiya shugaban su ya ce wannan shine malam Albani Gombe ko? Nace ƙwarai da gaske ni ne. Wallahi tallahi. Yace ai duk ga karatuttukan ka akan wayata akara maka Allah. Wallahi duk karatuttukan mu suna saurara. Sun fi ku sauraron karatuttukan mu wallahi. Duk wani video clip suna nan. Sanda ya ɗauko ya buɗe ya ce ka gani akara maka wannan wane ne? Nace ni ne. Yace to muna sauraron kuma. An gane magana da kyau ko? Su mas'ala ce wanda ta wuce tunaninku. Wallahi ba su baka damar shiga wannan gurin ba, wallahi baka isa ba. Kana shiga sunanka gawa wallahi. Duk wanda ka gani akan hanya kar ka ɗauka ba nasu ba ne. Kowa nasu ne a yankin. Kawai kallon ka suke, wannan kuma ya shigo. Kafin a shigo sanda suka sanar da kowa muna da baki za su shigo. Za su yi mana wa'azi. Suka taru gaba ɗaya wallahi da muka gansu wallahi ba wanda bai hawaye ba. Waɗannan mutanenmu ne, namu ne, amma wani abu ya zo ya shiga ciki sun zama sun ware sun koma gefe suna neman rayuwa. Malam Musa ya kuka, ni ne wallahi ba wanda bai yi kuka ba. Wallahi ba wanda bai zubar da hawaye ba. Saboda abu ne wanda in dai ka san me kake yi, in dai kana da imani, in dai kana tausar wannan al'umma ta manzan Allah, wallahi sai hankalinka ya tashi. Allah ya shirya da mu. Ku ya haƙuri, wannan bayanan wallahi ni kaina ban shiryo zan yi su ba. Yanayi ne wallahi wani lokaci in ya kama dole sai kayi wasu bayanan wallahi. Wallahi ban shiryo da niyyar zan yi waɗannan maganganun ba. Allah ina gaya muku wallahi ban yi niyyar yin waɗannan bayanan ba. To amma yanayi ne dole sai wata rai idan kaga yadda mutane suke fahimtar abubuwa sabanin yadda kai kake kallon su, dole ne abu ya dinga damun ka. Shi yasa muna nan muna wa kanmu addu'a, kuma ku ci gaba da cewa wannan abin da muke idan maslaha muke nemo wa al'umma, Allah ya taimake mu akan sa. Ya kuma iyar mana abin da ba za mu iya ba. Ya datar da mu akan daidai. In kuma wata manufa muke da ita mummuna, kada Allah ya ba mu nasara. Kada Allah ya taimake mu. Iyakacin abin da muka sani shine mu muna yi ne tsakaninmu da Allah. Domin abin ya wuce tunanin mutane. Kuma waɗannan bayan Allah da suke ba da gudunmuwa irin shi Nuhu Ribadu da shi Shehu Buba, Allah ya saka musu da alheri. Allah ya biya su, Allah ya dafa musu akan ƙoƙarin da suke.
Kuma idan akwai wani alheri da gwamnatin nan take da shi, to na rantse da Allah bai wuce damar da aka ba waɗannan bayan Allah wajen daƙile wannan al'amuran tsaron ba. Saboda yanzu ba abin da yake ciwo mutane tuwo a ƙwarya a ƙasar nan kamar matsalar tsaron nan. Kuma wallahi ku ci gaba da addu'a. Na sha faɗa mana cewa wallahi tallahi idan ba mu tare abin daga can ba, to fa zai shigo. Yanzu kwanan nan na gani a rahoto a Progress cewa an kama wani mutum, miji da mata, an kashe mijin kam, to matar kuma tana hannu a nan yankin Gombe ɗin nan, a nan yankin Dukku ko an kashe mijin, matar tana hannu ba a sako ta ba. To kaga da irin wannan ɗaɗɗayan da su ake farawa, da irin wannan ɗaɗɗayan da shi ake farawa.
Amma tsakanin da kuma zarar gaba wanda aka kuma mutanen ƙauyen gaba ɗaya.
To kaji ko? Akwai wani yaro na yana noma a wani ƙauye, na ranta sunan ƙauyen. Malam guri ne kuma wallahi wannan abin sai ya ƙara bani kilo na irin fitinar da ake kullawa da gangan. Guri ne wanda asalinsa mallakar Fulani ne, suna kiwon shanunsu duk shekara a gurin. Wallahi sai dagatai da hakimai suka zo suka rabarwa da mutane cewa su noma gurin. Na rantse muku da Allah, farkon rikicin kenan a nan din yankin Darazo da yankin Dukku nan.
Wajen Hashimu Marba.
Suka rabarwa da manoma gurin cewa su noma. Fulanin nan suka yi magana, suka yi magana, aka ƙi a saurare su. Guri ne nasu shekara da shekaru suna kiwon shanunsu a gurin. Aka zo aka rabar, aka karɓe kuɗaɗen mutane. Sun yi magana, sun yi magana, aka ƙi a saurare su. Me ya faru? Sanda suka bari an zo an noma gurin, gurin yayi yabanya, tunda guri ne na kiwon shanu. To nan da nan amfani zai tashi, zai yabanya, sanda komai yayi kyau. Wannan maganar da nake faɗa muku, akwai ɗaya daga cikin yara na kasuwa, yana daga cikin wanda aka ba gurin yana noma. Wallahi na faɗa maka, sanun Fulanin nan kawai sai suka sako shanunsu, suka sako shanunsu gaba ɗaya, suka zo suka cinye abun nan gaba ɗaya.
Malam, har ga ya suka yi wa sun yi ga mutane.
Suka zo suka cinye komai. To yanzu wani ya ce ba su da gaskiya, sun yi zalunci, haka ne? Saboda baka da hankali. Amma inda hankali, dan me yasa gurin da yake mallaka su ne aka ba wasu? Ba irin wannan ne yake tada rigimar ba? Har sun kai ƙara ma, kaji ko? Ba a saurare su ba. Suka zo suka cinye gurin. To sai aka samu wasu daga cikin manoman suka kama wasu a cikin su, bayan kwana 2 ko 3 ne suka kashe su. A dalilin wannan sanda suka kashe kusan mutum 15 a wannan yankin. Kaga abin tun yana ƙarami ya fara zama babba ko? To da haka ne rigima yake tashi. Shikenan sai a zo a ce Fulani azzalumai ne, kaza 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 kaza. Akwai abubuwan da baka sani ba, kuma ba ku bincike, kun daskarar da kanku a guri ɗaya. Yes, kun daskarar da kanku guri ɗaya. Yana da kyau ka dinga research akan al'amuran rayuwa, environmental abubuwa da suke kewaye da kai, ka dinga bincike me yake faruwa ne, ta yadda wani ba zai zo ya dora ka akan keken bera ba. Amma ka zauna baka bincike, baka research, baka nazartar abubuwa, ba dole an zo da magana kawai kai mata hukunci na molanka ba. Hukuncin molanka za ka yi dan baka san komai akan ta ba.
Kuma na bani ba wasu yin bukaci na goyon bayan.
Yauwa, kuma ni Bahaushe ne tantagariya, balantana ka ce goyon bayan Hausawa nake yi. Yauwa, kaga in kabilanci ne da hayan goyi bayan nawa aiko. Yauwa, to ba kabilanci ba ne abun, kawai inda gaskiya take a faɗe ta. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike da ni da ku, Allah shi yafe mana. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا متقبلا مبرورا يا ذا الجلال والإكرام يا من له ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.